عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala. Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jaka ɗan aikensa ne, sallallahu alaihi wasallam, salati da aminci tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Allah Maɗaukakin sarki yana tsoratar da mu, yana jan hankalinmu, yana mana gargaɗi dangane da wata rana da idanuwa za su kakkafe, ranar da Allah zai tara na farko da na ƙarshe, ranar da Allah zai sakankawa bayi dangane da abin da suke aikatawa. Allah ya yi bayani a cikin ayoyinsa, ya yi bayani a kan harshen manzansa, ya ci gaba da nuna mana alamomi lallai wannan rana za ta zo ɗin a cikin rayuwar da muke yi yau da gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce, ya ku mutane, ku kiyayi Ubangijinku. Idan ya ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari kuma ku bari. Saboda me? Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ice tabbas girgiza da tashin hankali na ranar alkiyama abu ne wanda yake mai girma. Allah ice yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan yini ne za ka ga duk wata mace da take shayar da abin da take shayarwa za ta juya baya daga gare shi, ta manta da shi saboda tashin hankali da za ta tsinci kai a ciki. Duk da yanda uwa take jin ƙanɗanta, take sansa, take tausayinsa, Allah ice tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Allah ice wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha. Ice duk wata da take ɗauke da ciki za ta tsuguna ta haife abin da ike cikinta ba tare da lokacin haihuwar yayi ba, ba don komai ba saboda musiba da tashin hankali da take sa ƙananan yara furfura a wannan yini ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ice wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna cikin maye, suna tangaɗi, suna wato ainihin maye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma hum bi sukara, ba fa a buge suke ba, tsananin musiba ce da tashin hankali. Allah ice walakin azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce da take da tsanani ta lulluɓe bayi. Allah isakko da rana daidai kawunansu, gumin wasu yake shanye su, kowa yawan guminsa iya zunubinsa yawan guminsa. Rini ne wanda kowa yake cikin fargaba, hatta annabawa da manzanni za a je neman su saka baki su nuna suna cikin tashin hankali da fargaba. Na baka san inda Allah zai kai mutum ba, baka san masaukinka ba a wannan yini, kuma wannan yini din yana zuwa ko yanzu ko an jima. Allah ina ta jan hankalinmu. A wani waje ice iza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ice idan ƙasa ta yi girgiza ta fidda duk abin da ike cikinta, ice wa akhrajatil ardu asqalaha, ta amayar da duk abin da take wato ainihin haɗiye da shi. Lokacin da ƙasa za ta yi girgiza ta bulluko duk abin da ike cikinta ta jefar da shi, kana gani ganin idanka, wannan lokaci.
Yini ne na tashin hankali. A wani waje Allah maɗaukakin sarki, wanda shine Al-Azizul Jabbarul Mutakabbir, yake cewa fa idza nufikha fi sur. Allah ice lokacin da za a yi busa a ƙaho, ice nafkhatu wahida, ice busa wato ainihin ta farko kenan, wannan busa ce guda ɗaya. Allah ice wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida. Allah ice lokacin ne Allah zai ɗauki wato ainihin manya-manyan duwatsu na duniya, Allah ya niƙe su, ka gansu wato ainihin sun zama gari. Allah ice fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. A wannan lokaci ɗin mai afkuwa fa ta afku, wadda ake ta muku gargaɗi, ake ta tunasar da ku za ta zo, ita ce ƙiyama, lokacin da na farko da na ƙarshe za su tsayi gaba ga ubangijinsu, lokacin da wanda ya aikata mai kyau zai gani, wanda ya aikata sharri ma zai gani, lokacin da Allah zai kasa mutane gida biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ice idan ka ga wannan lokaci, to a waqa'atil waqi'a, mai afkuwa ta afku, inji shi subhanahu wa ta'ala. A wani waje Allah madaukakin sarki yake cewa idza waqa'atil waqi'a, idan wannan mai afkuwa din ta faru, wanda ita ce ƙiyama, Allah ice laisa liwaqa'atiha kadhiba, dangane da tsayuwar alƙiyama babu ƙarya a ciki, lallai za ta tsaya, ko wannan juma'ar, ko wata juma'ar, ko wata juma'ar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a za a tashi ƙiyama ne ranar juma'a. Allah ice laisa liwaqa'atiha kadhiba. Allah ice wannan yini din khafidatun rafi'a, za ka tarar za ta tozarta wasu, za kuma ta ɗaukaka wasu, za ta sauke girman wasu, wasu da ake ganin su manya ne a duniya, ana mutunta su, ana girmama su, idan suka zo ana matsa musu guri, idan suka yi kaza kaza ana ganin girman su. Idan aka zo ranar lahira, Allah ibaje littattafansu, duniya ta gani, aka yi musu tonan silili, to sai kaga girman su ya zuba, an wulaƙanta su, an kai su wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya Ubangijinmu, wanda ka kai shi wuta, ka gama wulaƙanta shi, ka tozarta shi, azzalumai ba su da wanda zai taimake su, ba su da wanda zai ƙwace su a hannun Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Shi yasa Allah ikira wannan yini din da khafidatun rafi'a, mai sauke darajar wasu ce, don ko za a kai su wuta, rafi'a, za kuma ta ɗaga darajar wasu da ake ganin su wulaƙantattu, saboda ba su da zanin ɗaurawa, wataƙila saboda ba su da kuɗi ababen ƙidanyawa, wataƙila saboda ba su da gidaje da ake alfahari da su, wataƙila saboda ba sa hawan manyan motoci, wataƙila saboda su ba shugabanni ba ne, wataƙila saboda an raina su, ana wulaƙanta su, ba a mutunta su. Ashe ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Ashe waliyan Allah ne. Allah madaukakin sarki kuwa ya ce waliyansa, masoyansa, la khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su lokacin da za su fita daga wannan duniya, wala hum yahzanuna, kuma ba sa cikin kunci da firgici da tashin hankali ranar alkiyama, saboda masoyinsu su shine Allah, kuma da sannu zai shigar da su jannatun na'im. Allah ice khafidatun rafi'a, ita fainin alkiyama yana daga darajar wasu kuma ya sauke darajar wasu. Allah ice iza rujjatil ardu rajja. Allah madaukakin sarki ice idan duniya ta girgije abin da yake cikinta, Allah ice wa bussatil jibalu bassa, muka sheƙe manyan duwatsu sheƙewa. Kaga manya-manyan duwatsu na duniya irin su Kilimanjaro, irin su Hokkaido Mountain na Japan, Allah ya nike su suna tashi a cikin wato ainihin iska kamar wato ainihin ƙura.
Wato ainihin Allah ice idza rujjatil ardu rajja, Allah ice wa bussatil jibalu bassa, Allah ice fakana haba'an munbassa, suka zama wato ainihin kura a bashekewa. A wannan yini din Allah zai sa kan kawo kowa da abin da ya aikata. Ya ku ƴan uwa masu girma, saboda irin wannan yini ne masu aiki suke yin aiki. Ya ku ƴan uwa masu girma, saboda irin wannan yini ne ya cancanta bawa ya yi tanadi. Sai dai tambaya mai girma wadda take tashin hankali shine, yaushe ne wannan yini din zai zo? Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, hadisin Jibril, wanda yake hadisi ne mai tsawo, yake cewa Jibril yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a? Jibrilu yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban mala'iku yana tambayar shugaban mutane, mata sa'a, yaushe ne Allah zai tashi alƙiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jibrilu, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda yake tambaya shine Jibrilu, wanda yake tambaya shine Jibrilu, wanda ake tambaya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya kai Jibrilu, ni da kake tambaya ban fi ka sanin lokacin da za a tashi alkiyama ba. Kai da ka tambayan dan baka sani ba, ni ma ban fi ka sani ba, da ni da kai duk ba mu san yaushe ne Allah zai tashi alkiyama ba. Wannan shine hadari mai girma da muke ciki, wannan shine firgici wanda ike karya gadon baya, wannan shine tashin hankali da kake ciki nake ciki. Ban san yaushe ne za a tashi alkiyama ba, ban san yaushe ne zan mutu ba, yaushe za ka mutu? Ban san me nake aikatawa zan mutu ba, baka san me kake aikatawa za ka mutu ba. Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, shi fa Allah a wajensa ne sanin yaushe ne alkiyama za ta tashi yake. Wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami, shine wanda yake saukarwa da mutane ruwa, shine ya san cikakken ilimi na abin da mahaifa take ɗauke da shi. Ya ku ‘yan uwa masu girma, idan ya zama na ba mu san yaushe Allah zai tashi alkiyama ba, sai ya zama na ba mu da wani tsari, ba mu da wani wato ainihin abu da ya rage mana a hannunmu, sai amsar da Jibrilu ya bawa Annabi, ya bawa Jibrilu, ya ce walakin sa'uhaddithuka an ashratiha, sai dai zan baka labari ya kai Jibrilu, zan gaya maka ya kai Jibrilu, dan sauran al'umma ta su ma su ji su kiyaye alamomin tashin alƙiyama, wanda idan ka gansu to ka shirya, alƙiyama ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba sai dan jin kai a gare mu, sai dan kuma wato ainihin mi tanadi idan muka ga waɗannan alamomi ɗin, mi shiri. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani na alamomin tashin alƙiyama, ya ce idza waladatil amatu rabbaha, ice lokacin da baiwa ta haifi uwar gijiyarta, lokacin da ‘ya'ya suke juya iyaye. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi lokacin da jahilci yayi yawa a cikin mutane, jahilci na rashin sanin addininsu, ta yanda har ba su san cewa ummu walad wato ainihin ba a siyar da ita ba. Kai ba ma wai ummu walad ba, a yanzu rayuwar da muke magana ba wai ba a sayar da ita ba. Idan ka tambayi mutum 100, in Allah ya yarda 90 da wani abu ba ma su san me ake cewa ummu walad ba. Ummu walad baiwa ce da ka siya da kuɗinka, ma malakat yaminuka, baiwa da ka mallaka kake saduwa da ita. Idan ta samu ciki ta haifa maka ɗa, to ta zama ummu walad, ba a siyar da wannan baiwa ɗin. Amma Annabi ya ce zamani zai zo mutane su juya wa addinin su baya, ba sa yin karatu, jahilci yayi yawa a cikinsu, har mutum ya mallaki baiwa ya sadu da ita ta haifa masa ɗa, amma saboda jahilci bai san ba a sai da ita ba, sai ya ɗauke ta sai ya kai ta kasuwa ya siyar, ya karɓe ɗansa ya riƙe wannan ɗa ɗin, sai ya girma a hannunsa, ya yi hankali, ya mallaki silalla a hannunsa. Wannan baiwa tana yawo a kasuwa, wane ya siye ta ya siyar wa wane, wane ya siye ta ya siyar wa wane, sai a wayi gari wannan ɗa ɗin ya je kasuwa siyan baiwa, sai ya tarar.
An kasa uwarsa, bai san uwarsa ba ce, sai ya siyo ta a kasuwa. Shine baiwa ta haifi ubangidanta, yanzu da ya siye ta ya zama ubangidanta. To wannan fassara kenan, ko waccan ko waccan. Waccan tana nuna rashin tarbiyya za ta yi yawa a cikin al'umma, wancan kuma yana nuna jahilci zai yawa a cikin al'umma. Wanne ne yanzu bai yi yawan ba? Dama kuma jahiltar addini da rashin tarbiyya wato ainihin 'yan uwan juna ne, tare suke. Matuƙar mutane sun juya wa karatu na addinin su baya, sun juya wa ilimin addinin su baya, to lallai rashin tarbiyya zai yi yawa a cikin su, dan addinin su ne yake musu tarbiyya. To ba su da alaka da addinin, sai ya zama wato ainihin ba su da tarbiyya. Annabi ya ce a irin wannan lokaci, to wato ainihin fazaka min ashratiha, wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi ya ce wa idza kanatil uratul hufatu ru'usun nasa, lokacin da kaga mutanen da suke talakawa ne, mutanen ƙauye ne, abin da suka gada iyaye da kakanni kiwo, shin zama su ne suke shugabantar mutane, su ne manya a ƙasa, su ne manya a jiha, su ne manya a ƙananan hukumomi, su suke jagorantar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zaka min ashratiha, wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama. Allah ya ce wa idza tatawala ri'aul bahmi fil bunyani, Allah ya ce, annabi ya ce lokacin da zaka ga wato ainihin talakawa waɗanda suke kiwon awaki da tumaki, talaucin su ya kai ba za su iya kiwon shanu ba ma, ballantana raƙuma, awaki da tumaki suke kiwo. Amma idan ka ga wani gini wanda in ka ɗaga kai sai hularka ta faɗi, sai a gaya ma na wane ne, ai bara izo a gari, na wane ne, ai almajirin wane ne, na wane ne, ai nan ya zo garin nan daga ƙauye kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice fa zaka min ashratiha, wannan yana cikin alamomin tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kidanya wasu alamomi wanda yana cikin tashin alamomin tashin alƙiyama. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa daga cikin alamomin tashin alƙiyama akwai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ran da aka aiko annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, wannan ya nuna alƙiyama ta kusa tashi. Saboda me? Saboda wa ana khatamun nabiyyin, ya ce ni ne cikamakin annabawa, babu wani annabi bayana. Wannan yana nuna duniyar ta ƙare, ga annabin ƙarshe ma ya zo. A wato ainihin Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi da ta hanyar Sahal bin Sa'ad sa'idi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi tsira da aminci tabbata gare shi yace bu'ithtu ana was-sa'a, ni fa an aiko ni ne ni da alkiyama, ka hazihi wa hazihi aw ka hatayn. Ya nuna wato wannan dan yatsan nasa da yar tsakiya, yace kamar haka aka turo ni ni da alkiyama, wato ainihin dab da za a tashi alkiyama aka aiko ni. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai waɗannan musibu ɗin da suke faruwa nan da can, suke faruwa ko a ƙasar mu ko a ƙasar wasunmu, musifu na tashin hankali wanda suke wato ainihin a ƙarar da rayuka, musibu da suke lalatar da dukiya, musibu da suke mayar da mata marayu, a mata zawarawa suke mai da 'ya'ya wato ainihin marayu. Daga cikin irin wannan musibu ɗin akwai girgizar ƙasa da muke gani wadda ta fara a wato ainihin Siriya da kuma wato ainihin Taki. Wannan yana cikin wato ainihin alamomi na tashin alkiyama. Mutane ne suka kwanta a cikin gidajensu, wane ya kwanta da cewa gobe zai shirya ije ofis, wane ya kwanta gobe zai shirya ya je kasuwa, wane sayin appointment da wane gobe ƙarfe kaza, wane zai kai yara makaranta, wane zai yi kaza kaza. A cikin minti sakan 45 Allah ya ƙarar da dubunnan mutane, ya mai da dubunnan mata marayu, ya wato ainihin zawarawa, ya mai da dubunnan ƴaƴaye wato ainihin marayu. Allah A cikin sakan 45 ya mai da wa'ansu masu kuɗi manya ana ƙidanya su a cikin masu kuɗi, ya dawo da su ƙasa suka zama talakawa ba su da komai. A cikin sakan 45 Allah ya ƙarar da wato ainihin dubunnai, asharan dubunnai na rayukan bayi. Allah yana nuna mana lallai zai iya tashin alƙiyama. Yanda waɗannan mutanen suka kwanta ba su farka ba, sai suka tsinci kansu a lahira. Wannan yana nuna wato ainihin Allah zai iya tashin alƙiyama. A cikin wannan girgizar ƙasa da musiba, Allah ya fitar da ayoyi kala-kala. Kuɗubanmu da ta gabata mun tattauna akan cewa in Allah i baka, babu wani da isa ya hana ka, in kuma Allah ya hana ka, babu wani da ya isa shi kuma wato ainihin ya baka. A cikin wannan girgizar ƙasa ɗin za ka fahimci wannan. A ciki an samu wata mai ciki da aka yi girgizar ƙasar da ita, kuma a gini ya binne ta, aka ciro ta, bayan ta fito lafiya kuma ta haifi ‘yarta. Shugaba Erdogan ya je yana yi mata barka. Wannan yana nuna ma ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan girgizar ƙasa da aka yi, wata a cikin girgizar ƙasar ta haihu, ita ta mutu, sannan kuma aka zo aka ɗauki ‘yar, ba a yanke mata cibiya ba, aka kuma yanke mata cibiya, kuma tana nan ta ci gaba da rayuwa a duniya. Idan da kafin a yi girgizar ƙasar ne, waɗansu da suke jin masu ƙarfi ne, shekara 30 a duniya, 35, 40, namiji ya kai namiji, yana ganin in wata musiba ta zo, waccan yarinya 'yar shekara 1 za ta halaka, waccan yarinya 'yar shekara 2 za ta halaka, waccan mai cikin ita za a haɗa da ita. Shi ko yana da ƙarfi na ya tsira, shi ko yana da lafiya na ya ƙwato ainihin ƙwaci kansa. Sai Allah ya ƙarar da mazaje, ya rayar da ‘ya'yaye a cikin cikin iyayensu. Subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye shi subhanahu wa ta'ala, zai iya tashin alƙiyama yau subhanahu wa ta'ala, kuma babu wanda ya isa ya wani abu. Shi isa yana ba mu labari dangane da al'ummar Annabi Salih, izin ba asa ashqaha, ice lokacin da Allah ice lokacin da mara mutuncin cikinsu ya miƙe, wanda shine Ƙuddaru, in fitaguwar da aka turo musu a matsayin aya. Wato ainihin Annabi Salih ya ce naqatallahi wa suqiyaha, ka kiyaye ta, ku kiyaye ta, taguwar Allah ce. Amma suka kiyarda. Allah ice fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Allah inike su, idaidaita wato ainihin wajen. Allah ice wala ya khafu uqbaha, baya tsoron me zai je ya zo. Akwai wani ne da ya isa ya daga zancen? To ka kalli yanzu a Syria, ka kalli a Turkey, waɗanda suka mutu, idan wani mutum ne ya zo ya kashe su, bai isa ya zauna lafiya ba wallahi. Amma shi da ya kashe su yana saman sama ta bakwai. Kai kaji wanda yake ɗaga zancen? Kai kaji wanda yake tuhumar dan me? Kai kaji wanda yake cewa za a ɗauki mataki? To mu kiyaye shi subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin alamomi na tashin alƙiyama. Allah ina nuna mana aya nan da can subhanahu wa ta'ala. Allah nake roƙo yi wa waɗanda suka mutu musulman cikin su rahama. Allah i kyautata makwancin su. Allah isa wahalar su kenan ta ƙare a duniya. Allah ka sadar da su da aljannar ka ta ni'ima. Allah mu kuma da muke rayuwa, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan tafarkinka. Allah ka ganar da mu mu daina saba maka. Allah ka yi riko da hannunmu ka hana mu saba maka. Allah ka zama idanuwanmu, kar ka ban mu mu kalla sai abin da kake so mu gani. Allah ka zama kafafuwanmu, kar mu je sai inda kake so mu je. Allah ka zama hannayenmu, kar mu miƙa mu taɓa sai abin da kake so mu taɓa. Allah ka sanya mu cikin waliyanka waɗanda za su bar duniya ba sa cikin firgici da tashin hankali. Allah ka sa ran da za mu gamu da kai ita ce mafi mafarin cikin rana a gare mu. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah ka kyautata rayuwar mu. ‘Yan uwa, a ci gaba da addu'a, zaɓe yana matsowa saura sati 2, suna nan sun shirya za su mulke mu. Allah muke gayawa, ka Zaɓo mana wanda zai taimake mu a cikinsu. Allah, kar ka bar wanda zai cuce mu ya jagorance mu. Allah, kar ka bar wanda zai zalunce mu ya azurta kansa ya zama shine a gabanmu. Allah, idan sun tara suna shirin cutan mu, Allah ka baza. Allah, in sun baza dan su cuce mu, Allah ka haɗa guri guda. Allah, in suka je dan su cutar da mu, Allah ka dawo da su. Allah, in suka dawo dan su cutar da mu, Allah ka mai da su. Allah, duk wanda zai cuce mu, kar kai masa yanda yake so. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.